Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, jama'a. Wannan bidiyo zai nuna yadda za ka yi deposit ne kuma ka yi withdrawing a cikin Roqqu application. So da farko in ka shigo, za ka fara danna deposit, deposit nan a sama. In ka taɓa shi, nan sai ka rubuta adadin kuɗin da za ka yi deposit. So ka tabbatar da ka yi rijista na Raven. Idan ba ka yi rijista ba, ka duba bidiyon mu da muka yi wancan kwanaki, akwai yanda ake rijista na Raven ɗin. So bari mu yi misali, kamar za ka sa 1,000 misali. So kawai da ka rubuta 1,000 sai ka zo ka taɓa proceed with deposit, proceed with deposit. So gashi nan, sai ka sa proceed, sai ka taɓa wallet P2P. Idan ka taɓa wallet P2P, so amma ya zamanto already ka riga ka sa kuɗinka a Raven. Ka riga ka sa kuɗinka a Raven, suna cikin application ɗinka na Raven. So sai ka zo ka taɓa Raven. Yanzu sauran waƴannan yawanci wannan Kuda ɗin baya yi shi yanzu, ba su fara amfani da shi ba, gashi nan. So amma Raven ɗin nan shine yake, sai ka taɓa Raven. So idan ka taɓa Raven zai zo nan, wanda a nan shine inda ake so ka kula. Da farko ana buƙatan ka ɗauki wannan username kenan, sai ka ɗauki wannan transaction narration, shine abin da ake buƙata wanda za ka yi amfani da su a can cikin Raven application kenan. So idan ka zo nan kawai direct sai ka copy na username ɗin farko. Gashi nan inda suka sa verified by Roqqu, sai ka taɓa copy. Gashi nan yayi copy, shikenan sai ka yi minimizing, ba komawa baya za ka yi ba, kawai sai ka yi minimizing, sai ka je ka shiga Raven ɗinka. Bari mu je mu shiga Raven mu ga yadda za a yi. So gashi nan mun shigo cikin Raven. So idan ka zo Raven sai ka sa send money, ga send money nan, shi za ka rubuta. Sai ka zo ka danna Raven user, Raven user, sai ka taɓa. So da farko kafin mu je nan, idan za ka sa kuɗi a Raven ɗinka, kawai kana shigowa Raven za ka ɗauki account number ka ne. Wanda in ka ɗauki account number ka kawai za ka je ka turo, yanda za ka yi transfer zuwa kowane banki haka za ka yi, gashi nan. Da ka zo kawai sai ka taɓa account number ka za ka ɗauka kawai. Za ka zo ka sa ka taɓa add money ne in za ka turo kuɗi. Za ka taɓa add money, gashi nan. In bank transfer ne kawai kana taɓawa, ga account number ka gashi nan, shi za ka ɗauka kawai ka turo kuɗi a ciki. So za su sauka su shiga Raven ɗin. So in ka taɓa ɗan wannan idan gashi nan shine zai nuna wannan star star ɗin zai nuna maka balance ɗinka. Yanzu wannan ne na rufe balance ɗin ne. So za ka zo ka taɓa in za ka tura zuwa Roqqu kenan, sai ka zo ka sa send. Ka sa send sai ka taɓa Raven user. So sai ka zo nan sai ka pasting wancan username da muka ɗauko a cikin Roqqu. Wannan username ɗin gashi nan. Wannan username ɗin shi da muka ɗauka. Shi za ka zo ka pasting a nan. A wajen username ɗin nan da ka pasting nan kuma sai ka zo ka rubuta adadin kuɗin da za ka sanya. Za ku ga ya bambanta da abin da na fara nunawa, na canza ne. So sai ka taɓa find user, find user. In ka taɓa find user zai fito maka da complete sunan wancan ɗin, gashi nan Samantha Victor. So sai ka zo wancan narration ɗin da na nuna mana a can, shi ga inda za ka sa shi a nan, sai ka yi minimize. Ka koma sai ka zo kawai shi narration ɗin da ka taɓa shi haka shi kenan. Sai ka dawo ya yi copy, sai ka zo ka pasting ɗin shi a nan. Da ka yi pasting kawai sai ka taɓa complete transaction. O sai ka buɗe ɗan wannan idan. In ka buɗe shi sai ka zo complete transaction. A nan kuma sai ka sa pin number ka. Pin number ka guda shidan nan da ka yi buɗe da shi. So shi za ka sa a nan. So da ka sa shi kenan zai wuce. Gashi nan.
Ya gama, an tura kuɗin kenan. So in ka koma sai ka dawo ka ƙara komawa Roqqu, sai ka zo ka taɓa complete transaction. Kada ka sake ka fita ba ka taɓa wannan ba, complete transaction ɗin nan. So da ka taɓa sai ka jira shi zuwa minti 3, 4, za ka ga kuɗinka sun sauka a nan. So bari mu jira mu gani. Yauwa, to gashi nan muna gani ya sauka, gashi nan. So shi kenan, in kana so za ka sayi yanzu kuɗinka da yake nan shine yake dashboard ɗinka kenan. In kana so sai ka nemi wani coins za ka saya. Bari muyi misali. Misali bari mu gani. Misali mu ce za mu sayi SHIB, sai ka zo ka taɓa kan shi, sai ka zo ka taɓa buy. In ka taɓa buy sai ka rubuta adadin kuɗin da za ka saya da shi, gashi nan. Sai ka sa proceed. So gashi nan abin da suka nuna, za su cire maka fee na ₦22. So sa'an nan kuma za su ga abin da za su baka nan. Ga abin da za su baka. Da ka danna accept kawai shi kenan ka saya kenan. So wannan shine yanda ake yi. Yanzu ni kuma ba saya zan yi ba, ba shi nake so in saya ba. Wannan kawai na nuna mana ne, Allah ya sa mun gane.